Ba ƙaramin maganin ulsa ba ne wannan, maganin ulsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na ulsa da garanti. Ya fi ulsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin ulsa ne, garanti yana aiki.
Maganin ulsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin ulsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na ulsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗinka.
Magani na ulsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin ulsan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000, amma yamma da goman ka.
Don duk abin da aka yi, idan ba jami'a aka yi shi ba, aikatan banza ne. Ɗan kallo na jihar Kano daban yake, shi ya san doka kuma ya san yadda ake ƙirƙirar doka. Na farko, jiya wata matsala ta faru a jihar Katsina tsakanin dambe tsakanin Alasa da ko Bagon 'yan sanda da shi da Bagon Alkansila ƙarami. To magana ne ta faru, mu da kanmu ƙungiyoyin dambe masu yin competition muna da laifi, kuma yan kallo suna da laifi. Saboda me yasa haka muka ce muna da laifi? Shekarar da aka fara yin gasa, aka fara sa mota a Najeriya gaba ɗaya a yi competition na mota, a jihar Kano aka fara. Ba na mantawa, 2016, wata ƙasar Ebola ya ci, mutum 12 aka sa, huɗu kudu, huɗu arewa, huɗu gurmada. Mun buga dambe, za mu tafi final. Final da za mu tafi final, kowa ya sani a ƙasar nan, in ba ka sani ba, ka je ka duba 2016 wanda Ebola ya ci. Ebola ya buge Inda da safe, da yamma aka tafi final. To me yasa muka ce haka? Mun sani cewa wannan abin, ɗan damben nan gaba ɗaya su suke buga damben nan, ba su da gata sai Allah, ko ba su da kuɗi, ko ba su da kowa sai dai Allah. Ba su da kuɗin da za su iya zuwa su sai su roƙon Allah dukkan su, saboda dambe tattalin arzikin sa babu kuɗi. To amma ɗan kasuwa da ɗan kallo masu ra'ayi, masu mugun ra'ayi, masu zuwa su je su kai mutum har kotu, ko su je su kai ƙarar ƙungiyar da ko ɗan kallo har a je kotu, wanda duk ya san zai ɗauke kai je miliyan kotu, zai iya kashe naira miliyan 5 ko miliyan 10 a kan ɗan damben sai nasara. To mun tabbatar da haka, idan ana haka to za a kashe ɗan dambe har lahira, kuma mutum ba zai ƙara noma ba, saboda wani zai iya buga kuɗin sai je ba malami kafin sati ɗaya a gama kashe ɗan dambe, kuma da taɓa warwarewa. Shi ne ya sa muka ce a yi bayan, a yi semi final da safe, da maraice a je a yi final. In ma kwana ɗaya ne, wani yana iya shanye dafin kwana ɗaya, wani kuma ba zai iya shanye dafi na kwana ɗaya ba. Amma a barka har sati, duka mu muna yi a nan jami'a, muna yi. Sakamakon ƴan kallon su suka fara ba da matsala, su suke cewa a'a, idan aka yi dambe da safa da maraice a je a yi bayan, sai su ce ai yaro ya gaji, ai za a ba rauni, ya yi wahala da kuma ya zo ya yi wahala. To wannan wahala da zai da safe da yamma, ya yi da safe ya je da yamma ya bayan, ta fiye masa alheri akan a sa shi malamai su sa shi a gaba su dinga rafka.
Amma ba kwa ganewa 'yan kallo. Kuna ɗan kallo ba kuke so idan bai ci ba sai ku ɗauko wata aƙida ku sa. Kuma rabo ne, idan Allah ya yi za ka samu, za ka samu. Idan Allah ya yi ba za ka samu ba, to ba za ka samu ba. Kuma lokaci ne, idan kana ja kana jin ƙarfi ba ka ba za ka ji ƙarfi ba. To kaga ɗan damben nan duka majority aiki ya musu yawa. Abu ya faru a jihar Katsina jiya gaban manyan mutane, gaban kowa, Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ya an yi gaba da shi, faɗuwar da yadda ka san Ali Kanin Bello da Auren Tunga haka aka yi ta. Ya samu wani ya fita ya durƙushe. Eh, exactly haka aka yi ta. To amma Alasan ya ji haƙuri ya bi shi har ciki can gaba ya bi shi ya naushe shi. Ya kai minti 5 bai dawo ransa ba. Jama'a, idan da hali ya mutu ya zai da za a ci. Kuma Alasan ya yi abin da ya jihar Kano. Mun je har birnin Kebbi. Ya yi abin da biyu da Bahagon Mai Takwasara. Duka muna kallo. Ko Alasan namu ne, dole mu tsaya mu faɗa. Sannan kuma Alasan kaga biyu kenan. Sannan ya zo ya sake yin wannan, kuma inda ya yi wannan abu a idon duniya ne bayan kowa ya sa idan sai na kallo. Wannan abin da ya yi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. To, da haka aka duba aka je aka yi nazari. Kuma ranar da ya faru, don ba su da Bahago Alkansila babba, kowa ya sani idan ban da ina wurin nan, to da za a sake ba. To Alasan bai fi ƙarfin doka ba. Dole a yi wa Alasan, ko muna son Alasan, idan ya abin da ba daidai ba a yi masa hukunci ko waye. Ba, kaga na ta ba shi da bari kowa kai. To kaga wannan ra'ayinsa. Amma duk abin da soyayya ba za su fi ƙaunar dambe da Alasan. Don Alasan lokacin sa zai yi zai wuce. Wani zai zo. Mutane sun ga nazari, an ta nazari, an ta zage zage. Tun jiya da dare muke kawai a ce kaza a ce kaza. To mutane ta samu kwantar da hankalin da ake tukuna sai an za a tsaya a ga me za a yi. Amma daga cikin wasu ɗan dambe da sun rena suka shiga social media suna farfaɗa abin da suka ga dama. Wani mata ya shi mara kunya ne. Sannan kuma da safe wasu 'yan kallo kuma suka shiga ɗakin ƙara shiga suka ƙara yin abin nan. Kuma bayan kowa ya san muna da ƙungiya ta mu ta ƙasa. Kuma ƙungiyar mu yanzu an riga an sa mata ido, ana jiran a ga wani irin hukunci za su. Don waɗansu rabi sun yarda da ƙungiyar mu a Najeriya. Cikin 'yan kallo 170 sun yarda da ƙungiyar mu, sun yarda da cewa za mu yi hukunci. To mun zauna muka tattauna muka yi hukunci. Kuma ta inda muka fara, ta kan 'yan jarida muka fara, masu YouTube. Idan fitina ta faru, kai mai YouTube, inda ya faɗi nan za ka ɗauka. Amma ka ɗauka kuma sai ka bi abin naushin har zuwa wannan, sai ka tada hankalin duniya cewa ka ƙara ƙarawa Alasan bakin duniya. Kuma bai dace ka haka ba, bai dace ka haka ba. Sai ku yanke. Idan kuka yanke wannan wurin, za a ce mai wato, wanda fitina ce. Kuma dan baka yi ci gaban da za ku ɗauko shi ko wani kurba, don abin da za ka samu a YouTube. Duk wanda ya rubuta nan ƙarya yake ya ce ya samu 5,000 a jiya, ƙarya yake. To kuma kana so ka ɓata abin da 500,000 ba za ta yi shi. Don me yasa? Barin su sa Alasan hukunci irin na sa Alasan su bai tabbata za a yi musu hukunci kusan ɓata dambe a Najeriya. Tunda ire-iren su ba rabo da gwani ba kafin a zo da gwani. Amma kafin a ce ko muna son Alasan, ba mu isa mu hana mai hukunci ba. A matsayina ba so na yi magana ba. Mai girma Aminu Goje, National Chairman, ya ce kai ne fa Vice Chairman, kuma ni ina kudancin Najeriya, da kike riƙe da wannan abun nan. Da haka na baka umarni da wannan abun da aka yi, aka sanar da wannan, duk wanda zai sanar bayan kai yake. Da kai ne uban Alasan. Hukuncin dole baki kamar ɗora maka da duk ba ne kana ɗaure gindin Alasan ba. Na ce ba mu ka ɗaure gindin Alasan. Da haka ƙungiyar dambe ta ƙasa ta ce ‘yan jaridan nan wanda suka ɗauki dambe ko da kai Mozambique kuka ɗauka kuka ɗora.
Sati 2 ba ku ɗauki dambe a gidan ko ina a Najeriya ba. Sannan kuma sai ku biya tara naira 10,000 10,000 don gobe ku dinga kiyaye abin da mutane. Sannan kuma mun kuma ƙara ɗora wa ƙungiya, an ƙara ɗora kuma shugaban ku Muhammad Sikiba, mun ƙara ɗora masa nauyi, muka ce kuma ya sake muku hukunci da cikin gida. Saboda kuma ku shiga da shi kuma Alhassan da kuma mu 'yan sanda mun dakatar da shi wata 2 ba zai gaba ba. Sannan kuma ba za a masa da a gidan dambe ba. Sannan in zai dawo dambe sai ya biya kuɗi naira 250,000. Saboda gobe ya zama izina ga wani. Idan ba masa hukunci ba, ɗan kallo za su dinga sa mana baki a harkar dambe. Za su dinga mana katsalandan a harkar dambe. Kuma mun roƙi ɗan jarida, duka ɗan jarida suke Najeriya masu ɗaukar dambe, ba mu yarda da cewa idan aka sake irin wannan abun ba su ɗauka su yi. Ko mu yarda cewa kafin mu yi hukunci ya zama da cewa kuma ku ɗan jarida duka tare da ku dinga ɗaukar YouTube, kuna ɗaukar ɗan kallo, kuna yaɗa ɓarna ba. Kuna yaɗa abubuwan da wani da iya zai je ya ma magana a YouTube ya zagi ɗan dambe ko ya ci mutuncin ƙungiya, ba abin da zai maka. Ba zai iya ɗaukar naira 10 ba, ba ya so ka yi dambe. Kawai suna ya na shugaba, wai an ce mai shugaba. Ka ga ka ɗauke shi ka ɗora masa girma, yana ta cin mutunci, ba za mu yarda wannan ba. Hukunci za mu ci gaba da yin sa. Duk wanda ya ba daidai ba, za mu yi masa ba daidai ba. In dambe zai koma law a Najeriya, ya koma ƙasa. To za mu. Za ku kuma 'yan kallo masoya Alhassan, masu ƙaunar Alhassan, idan kun gan shi za ku iya masa kyauta, wannan ba za a hana shi masa kyauta ba. Masa alheri. Idan kuma tafiya ta yi tafiya ta tafiya ta yi nisa, akwai su ma 'yan dambe suna da shugabanci nasu. Suna iya zuwa su haɗa kansu da baki ɗayansu. Idan za su ɗauki alfarma daga sama har ƙasa su yi, an ga ya dace a yi, a yi, in bai dace a yi ba, a bari. Ni dai akan wannan kes ɗin ina goyon bayan hukuncin da aka yi wa Alhassan, kuma ina sake goyon hukuncin da aka yi Alhassan. Allah muna godiya, kuma 'yan kallo a yi haƙuri. Ba mamaki wani abu ne ya samu Alhassan ba. Yanzu kamar injury ne, yanzu ba da mutum ya je injury ba, kuma yi haƙuri muna kallon sa, ba yadda za mu yi. To shi ma ya je ya huta. In ya je ya huta, wani sai ya gani. Sai ya sake abu da ɗinsa. Ko ba wanda ɗan dambe zai ƙara shiga cikin YouTube ko cikin wani mutuncin wani ko cikin mutuncin ɗan kallo ko cikin mutuncin wani, ba masa hukunci ba kowaye. Yanzu mun ɗauko za mu yi gyara. Bara gurbi wanda suke cikin ƙungiyoyin dambe suke neman su ɓata wannan abun, Allah ka yi mana maganin su. Duk wani bara gurbi. Ko muka ce, ko da a ƙauye muka je muka tada Alhassan, aka kawo mana bidiyo Alhassan ya yi dambe, to sai mun ƙara masa wata ɗaya. In ya sake kuma wani dambe, sai mun ƙara masa wata ɗaya. Kowa ya san abin da muke ba 'yan sanda a Najeriya. To za ka ba wanda za mu gani, kowa za mu yi masa. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu ci gaba. Allah ka bar zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka sa mu yi daidai. Allah ka raba mana fitintunu. Wannan sana'a ta mu ta ruwa ƙalubale yake yin ta. Allah ka yi mana magani, ba mu iya magani ba sai dai mu kwatanta. Da haka muna godiya, Allah ya saka da alheri.